قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Na'am.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna Lahadi 30 ga watan wato bakwai kenan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan ɗaya miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta 2026. In saha ko Alaramma? To in saha, kamar yadda masu larabci ma suna cewa in saha ta'bir, ko ba haka nan ba ne? To muna cikin tafsirin Alqur'ani da muke gabatarwa na mako mako ran Lahadi, wanda kuma wannan shine tafsiri kafin na ƙarshe. Sati mai zuwa in aka yi tafsiri za a dakatar da tafsiri sai zuwa cikin watan Ramadan, wanda ake yi daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 in Allah ya kaddara. To za mu fara tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Yunus. A satin da ya gabata mun fara bayani a aya ta 50 wato da takwas za mu ce, da bakwai zuwa da takwas kenan, sai lokaci ya muna halinsa a cikin Suratu Yunus a shafi na 215. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Na'am, kafin mu fara tafsiri za mu ɗanyi istidraki ko bayani kan wata mas'ala, ko in ce mas'ala guda biyu, daga nan sai mu shiga cikin karatunmu insha Allahu rabbul alamin. Mas'ala ta farko a wajen ayar wato da ta gabata, wajen huwa yuhyi wa yumit wa ilaihi turja'un, ko ba haka nan ba ne? Mun ce akwai qira'a shadha wa ilaihi yurja'un, ko ba haka nan ba ne? Kuma akwai qira'a mutawatira ta Imamu Yaqub wa ilaihi tarji'un. Ga Allah tarji'una za ku koma, turja'una za a mayar da ku. An gane ko? Duka ƙira'a ne waɗanda suke wato mutawatirai. Muna ganewa? To ya ce za ku koma zuwa ga Allah, za a mayar da ku. Lokacin da aka mayar da ku sai ku koma zuwa ga Allah. Ban sani ba kuma fahimta. Dan wani zai ce ya za a yi wannan ƙira'a ta ce za ku koma ga Allah, wance za a mayar da ku? A mala'iku za su zo su ɗauke ka. Idan sun saka gaba za ka ce ba za ka tafi ba? Ka gani, in an hankalta ma sun zo su tafi da kai, to turja'una an mayar da kai. In an hankalta ma kashi suna gaba kana ba, kana gaba suna bayan ka, kuma tarji'u ka koma. Ina fata ana fahimta ta. Yanzu idan yan sanda suka kama mutum, an gane ko, ana iya cewa wane an kai shi, ko ba ka nan ba ne? Kuma ana cewa da kafafuwansa ya ji. Akwai wata masu iskali? Babu. Mas'ala ta biyu A satin da ya gabata mun kawo sifofin Alqur'ani da Imamu Suyuti ya kawo a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. To akwai magana guda biyu da nake son in yi akan wannan. Na farko, waɗansu da abin da Imamu Suyuti ya kawo ba a ɗauke su a matsayin sifat ba, an ɗauke su a matsayin sunaye. Malamai suna cewa sunayen Alƙur'ani guda biyar ne. Muna ganewa? Shine Alƙur'an, shine na farko, ko ba hakan gaba? Don Allah ya kira shi Alƙur'an. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Suna na biyu alkitab, dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Suna na uku alfurqan, تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. سنة نهدو التنزيل، وإنه لتنزيل رب العالمين. سنة نبير الذكر، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Sai suka ce sauran kuma sifofi ne. To wancan lokaci ya ƙure mu da mu samu damar yin wannan bayani ba. An gane wannan? Sai kuma abu na ƙarshe shine waɗannan sunayen na Alƙur'ani da sifofinsa guda ne kaɗai aka yi saɓani kansa, kalima ta Alƙur'an. Shin kalima ta Alƙur'an mushtaqqun ne ko murtajal? Riƙe da kyau, mi an mushtaqqun, mi an murtajal. In an ce mushtaqqun, kalima ce wadda daga wata kalima aka cirato ta, daga shakka ne, an tsaga abu, ma'ana cikin wata kalima aka tsago ta. In an ce murtajal, daga irtajala ne, kaga arrajulu namiji, irtajala ma'ana yayi abu da ƙarfin rai kenan, ba daga wani abu aka cirato shi ba. To kalima ta Alqur'ani, shi Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya tafi cewa kalima ta Alqur'ani murtajala ce, ba daga wani abu aka ciro ta ba, kawai alam ne ala kitabillah. An gane ko? Sauran malamai sun saba ma Imamu Suyuti, sun ce kalima ta Qur'ani mushtaqqun ne min alqira'a, qara'a yaqra'u qur'anan, ko ba ka dan ba ne ce ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Mun ji wannan da kyau? To yanzu mu ɗauki cewa dai mushtaqqun ne don yafi sauƙi gare mu. Mun gane ko? To duka sunayen Alqur'ani da sifofin Alqur'ani in tabe suna ɗauke da ma'anar da ana iya, muna ganewa, istinbatin illa ƙarƙashinsu. Ƙur'an, menene Ƙur'an? Mun ka ce daga ƙira'a ne ko? Kenan in mun ka ce Ƙur'ani daga ƙira'a ne, daga cikin dalilan sabkar da Alƙur'ani saboda a karanta shi. Kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayk wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. In kace al-furqan daga faraka ne ko? Ai ya rarraba, ya rarraba baina tsakanin gaskiya da ƙarya, ya rarrabe tsakanin yan aljanna da yan wuta, gashi nan dai. To dan haka kuma shina daga cikin dalilan sabkar da Alqur'ani littafriq bainal haqqi wal batil. In ka ce at-tanzil masdar ne na nazzala yunazzilu tanzilan, to me yasa an ka sabkar da shi? An gane ko? Saboda a sabkar da shi Allah yayi wannan maganar. An gane ko? Littanzili, ai don saboda a saukar da shi mutane su saurara su ji abin saƙon Ubangiji. Ana ganewa? Sannan kuma in ka ɗauki azzikr shine tunatarwa, ai don saboda ayi wa'azi da shi. An gane ko? Fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatadhakkarun. An gane ko? To don haka in ka ɗauki kuma alkitab, an gane ko? Kitab masdar ne bi ma'ana ismul maf'ul, kitab bi ma'ana al-maktub, domin Alqur'ani wannan kenan in kai istinbatin illa in tabihu sai ka gane cewa Allah ya kira Alqur'ani alkitab, da wannan zaka kafa hujjar cewa kenan ana iya rubuta shi, domin in an ce kitabun bi ma'ana maktub kenan tajuzu kitabatu. Muna ganewa? Sannan kuma wannan zai nuna maka cewa ashe waɗanda suka ce rubuta Alqur'ani biɗa ne sun yi kuskure. Waɗanda sun ce hada Qur'ani a cikin wuri guda kuskure ne, an gane ko, biɗa ne, ba biɗa ba ne, don Allah ne da kanshi ya kira shi kitab, zalikal kitabu la raiba fihi. To haka sifofin, in ka ɗauki an kira shi hudan, ko ba kadan ba ne, shari'a, to unzila li hidayatin nasi.
Allah ya kira shi muhaiminan alaihi, mai tsaro ga littattafan da sun ka gabata. Ay unzila li haimana, lil haimana, don ya tsare saƙon Allah da ya gabata. To duk sifofin sai ka ɗauke su, suka yi istinbatin illa ƙarƙashin su. Mun gane? Wallahu ta'ala a'lam. Malam, sake maimaita muna aya saboda bayani ya ɗan yi tsawo. Qul bi fadlillah.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Kamar yadda tafsirinmu yake gudana, muna ɗaukar waɗansu ƙa'idodi ne ko matakai guda huɗu. Mataki na farko shine a yi bayanin asbabun nuzul da kuma mi da almunasaba, in akwai dama ita munasaba ko da yaushe akwai ta, amma asbabun nuzul wani lokaci ana samun su, wani lokaci ba a samun su. Kuma in akwai su, wani lokaci mu fara da munasaba, wani lokaci mu fara da asbabun nuzul, ko ba ka nan ba ne? Mataki na biyu, sai mu zo mu yi bayanin ɗaiɗaikun kalimomi, musamman muna bibiyar tafsiri na Jalalaini, ko ba haka nan ba ne? Tana yiwa wani abu ya dan gitto ko na luga ko na qira'at cikin bayanin mufradat, sai a yi bayanin shi. Bayan wannan mataki sai a zo a yi sai a zo a bayyana mas'alolin da suke ƙarƙashin aya. Haka ne ko ba haka ba? Sawa'an mas'aloli ne lugawiyya, mas'aloli ne shar'iyya, mas'aloli ne daban-daban waɗanda sun ka shafi Alqur'ani mai girma. To sai mu fara da ilmul munasabat. Ina fata an fahimce ni. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Satin da ya gabata mun faɗa, Ibnu Ashur ya ce yatafarra'u ala kaunil Qur'ani hudan wa rahmatan lil mu'minin. Ma'ana yatafarra'u zai zamanto kamar reshe ne na magana ko rehe, muna fahimta ta? Ma'ana zai zamanto refe ne na magana. In ai Allah ya kira Alqur'ani shari'a kuma rahama ga muminai, ya ce to sai a samu magana ta ja ta zan reshe, tambihuhum ila anna dhalika fadlun min Allah alaihim wa rahmatun bihim. Kenan wannan sai a nuna musu cewa falala ce ta Allah da rahama gare su, ya hiqqu lahum an yafrahu bihima. Kenan ya dace su yi farin ciki da wannan ni'ima, tunda in Allah ya baka shiriya, ya baka rahama, me ya kamata ka yi? Ka yi godiya, ka yi farin ciki. To kenan kaga tunda an kira shi hudan wa rahma, to sai an ka ce to su yi farin ciki da wannan rahama, ko ba karan ba ne? Malam Bahaushe yana da karin magana, ya ce yaba kyauta tukuici. To tunda Allah ya ba mu wannan kyauta, ai ya kamata mu yi farin ciki. Wa an yuqaddiru qadra ni'matihima, su girmama, su darajantar da wannan ni'ima da Allah ya ba su, kenan ta shari'a da kuma ta rahama. Wa an ya'lamu annaha ni'matun, su san cewa ni'ima ce tafuqu ni'matal mal, ta wuce ni'ima ta dukiya, allati hurima minha aktharul mu'minin, wadda da yawa daga cikin mu'minai Allah bai ba su dukiya ba. Wa manahaha aktharul mushrikin, wadda yabba da yawa daga cikin mushrikai. Kenan duk ni'imar da an ka ba mushrikai ta mata da 'ya'ya da wane ne, ga ta ɗauki hankalinka, ko ba haka nan ba ne? Mun kawo wannan. Yace fakanatil jumla, sai zamanto wannan jumla haqiqatan bi an tuftataha bi fa'i ta'rif, ya kamata a buɗe ta da fa'un ta tafri'i. Wace jumla? Fa bidhalika falyafrahu, sai an ka buɗe ta, domin shi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi matsayin mi, matsayin ba shine asalin maganar ba. Tafri'in da an ka ce ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin, ana iya cewa bidhalika falyafrahu. Amma da an ka ce qul bi fadlillahi, shi wannan magana ciko ne, amma bidhalika falyafrahu shi yake komawa zuwa ga ta'alluqi wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Mun gane wannan. Ibnu Ashur ya ce waji'a bil amri bil qawli, kuma Qur'ani sai ya zo da umurni da fada da anka ce qul mu'taridan, aka giddo da shi bainal jumlatil mufarra'a, an gane ko, tsakanin jumla al mufarri'a wadda ita ce aka yi marassa, wal mufarra'u alaiha, bainal jumla al mufarra'a afwan, wal jumlatu al mufarra'u alaiha, tsakanin jumlar da take reshe da wadda kuma daga gare ta na aka gina waccan kenan. Yace tanwihan bil jumlati al mufarra'a, dan saboda tanwih, asalin tanwih nawaha yunawwihu tanwihan da ha babba, shine mi, shine wato a nuna muhimmancinta.
Shine nawaha. In an ce nawaha bi dhikrihi, ya ɗaukakar da ambatonsa. Yace bi haythu yu'maru rasul, a umurci manzo sallallahu alaihi wa sallama, amran khassan, umurni na daban keɓantacce, bi an ya ƙulaha, ya faɗi wannan, wa in kana jami'u ma yunazzalu alaihi min alqur'ani ma'muran bi an yaqulahu. Duk da yake cewa duk abin da an ka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an umurce shi da yimi ya faɗe shi, kamar da mun ka faɗa cewa tun daga Bakara hannasi qul tana karantar da su. Mun yi bayanin wannan ko? To kaga ai ko ba a ce qul bi fadlillahi ba, tunda alqur'ani ne, ai an umurce shi da isar da saƙon Allah. Mun ji wannan da kyau. To kaji dalilin da yasa sai aka buɗe da wannan jumla. Wannan bayani na farko kenan. Yanzu mun samu ilmul munasaba. Yanzu kuma sai mu dawo zuwa ga asbabun nuzul, saboda asbabun nuzul wani lokaci yana taimaka muna wajen fahimtar inda an ka sama gaba, idan ya inganta ko ma bai inganta ba, gara ka san akwai shi, shin miye dalilin kawo shi. Idan ka diba cikin Almakki wal Madani na Abdulrazak Hussein, masters da aka rubuta a Jami'ar Islamiyya ta Madina ta manzo sallallahu alaihi wasallam, a shafi na 667, ƙarƙashin wannan aya ta qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ya ce lam ajid fi mattalatu alaihi, ban samu ba a iya binciken da na yi. Yana daga cikin ladabi na ilimi kace fi ma a'rifu, fi ma waqaftu alaihi. Ladabi na da ilimi da tawazu da kuma tsere ma makiya. Don in ka ce fi mattalatu alaihi, ko da wani ya gano wani abu bai cewa babu, amma in ka ce babu kwata-kwata, sai makiyin ka samu sa'a da ya gano sai ce kun ji makareci ya ce babu, to gashi mun gano, sai ya ce Allahu akbar. Amma in ka ce fi ma waqaftu alaihi, ka tsira. Yace man qala bi madaniyati hataini al-ayataini, ban samu wanda ya ce waɗanga ayoyi guda biyu ba madaniya ne. Mun gane ko? Yace Allahumma illa Hibatullahi ibn Salama, sai wani malami da ake ce ma Hibatullahi ibn Salama, yana da littafi An-Nasikh wal Mansukh li Hibatullahi ibn Salama. Akwai An-Nasikh wal Mansukh fi ilmi, fi abin nan cikin tafsiri, akwai An-Nasikh wal Mansukh cikin ilmin hadisi. Yace to meye dalilin shi? Yace kuma Ibn al-Jawzi a cikin tafsirin sa Zadul Masir ya kawo wannan abin, ya kawo magana, yake cewa wa qala ba'dhum hiya makkiyya illa ayataini. Ibn al-Jawzi ya ce waɗansu sun ce dukkan suratu Yunus makkiya ce banda aya guda biyu. To sai a zo a diba, in mutum ya ce aya wannan madaniya ce ko makkiya ce, an gane ko, musamman cikin sura makkiya ka ce aya madaniya ce, ko sura madaniya ka ce aya makkiya ce, yana buƙatar mi? Yana buƙatar dalili. Yace mustanadu da'wa madaniyati hatayn al-ayatayn, to ta ina na an ka samu madogara, shine mustanad. Yace dalilin da yasa suka faɗi wannan, Ibnu Salama da ya faɗi wannan yake cewa nazala ta fil Madina, an gane ko, saboda fi Ubay ibn Ka'ab, saboda labarin Ubay ibn Ka'ab. Yake cewa wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, saboda manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya Ubayyu, ya kai Ubayyu, inna Allah amarani an uqri'a alayka alquran. Allah ya ce in karanta maka alqur'ani. Faqala Ubayyu, sai Ubayyu ya ce, ya Rasulullah, ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa qad dhukirtu hunalika, ha Allah ya ambace ni da kanshi? Faqala eh, ya ce ay, faqala ay, ya ce eh, ayyanaka alwahyu li, wahayi ya tantance min, ya ce min kai kai kai. Fabaka, sai yayi kuka. Fa nazalat fihi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, wa hiya fakhrun wa sharafun li Ubay, wa hukmuha baqin fi ghairihi. Kaji shi Ibnu Salama shi ma da ya faɗi magana, ba malami in ya faɗi magana a ce ƙarya ba ne, a ina dalilanka, hatu burhanakum in kuntum sadiqina. To tunda ya kawo wannan magana, sai sun ka zo wajen munaqashatu hadal mustanad, sai sun ka ce inna ma dhakarahu Ibn Salama rahimahullah min nuzulil ayatayn fi Ubay ibn Ka'b radiyallahu an laysa bimahfuz. Suka ce lalle wagga magana da ya faɗi ba shine an ka sani ba. Farriwayatu sahiha laysa fiha dhikrun lil ayatayn, riwayoyin da sun ka inganta, kaga da yanzu ana munakasha ne ta ilimi. Sun ka ce Imamul Bukhari ya fitar daga Anas dan Malik, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Inna nabiyallahi qala li Ubay ibn Ka'ab inna Allaha amarani an uqri'aka alquran qala Allahu sammani lak. Yace yanzu Allah ne ya kira sunana? Faqala na'am. Yace eh. Qala wa qad dhukirtu inda rabbil alamin. Yanzu ko har Allah ya ambace ni? Qala na'am. Fa dharafat aynahu, sai idanunsa suka zubar da hawaye. Kaga wannan riwaya Imam al-Bukhari ya kawo ta, amma babu zancen waɗannan ayoyin. Kenan sai da mato tana yiwa shi malamin kuskure yayi, ko yayi ittila'i akan waɗansu riwayoyi masu rauni. Sannan Ibnu Abi Hatim shi ma ya fitar a cikin tafsirinsa da yake nuna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam istishhadi ne da wannan aya da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni umirtu an uqri'a alayka alquran qala Ubay aw sammani lak qala na'am qala fa qara'a qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Kaga nan sai cikin wannan asarkin duk da yake yana da rauni, waɗansu malamai sun da'afa ɗaya daga cikin ruwa cikin shi in ka diba ciki, amma dai istishhadi ne ma. Misali mu ɗauki cewa tunda Imamul Bukhari ya kawo cewa wannan kissa ta faru, to wannan asarkin kuma ya kawo ayar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. To tunda yake da'ifi na, amma tunda akwai riwaya asalin ta cikin Sahih Bukhari, sai zaman to ya samu ɗaukaka, sai dan hasanun li ghairihi, sai zaman to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam istishhadi yayi da wannan aya, shi ko sai sa tsammanin wannan ayar ta sabka ne a wannan lokaci. Mun jiya. To shi yasa matsaloli na ilimi ba haka ba ne ake zuwa a kawo waɗansu maganganu, duk da yake kuma har suke cewa Ibnu Salama da ya zo shi da kanshi sai ya ce kuma waɗannan ayoyin, an gane ko, da Allah ce qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin, sai ya ce wal ayatu dhammun liqaumin harramu ma ahallallahu lahum fasara hukmuha fi man yaf'alu dhalika. Kaga shi da kanshi sai ya dan warware maganar shi, tunda ya ce ayat ta sabka ga kafirai, to alhali ko ayat tana tare da wannan, an gane ko, har yake cewa wato ita wannan aya ita ce awwalu ma nazala min alquran, ita ce farkon abin da ya sauka. Kaga kuma nan kuma sai mi ya ce farkon abin da, alhali ko abin da asalan ne ayar da ta farko ta sauka ita ce mi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, shine zance mafi inganci. Amma yalla yana nufin aya ta farko da ta sauka kan zargin kafirai akan abin da sun ka aikata na halattawa da harramawa wataƙila. Mun ji wannan da kyau ko? To don haka yana da kyau ɗalibin ilimi ya san abin da ake ciki. A ƙarshe bari mu zo khulasa. Sun ka ce wal khulasa annal ayataini makkiyatani, ayoyin guda biyu ce musu madaniya ba gaskiya ba ne, kasurati kamar yadda suran Makkiya ce. Wa da'wal qawlu bi madaniyatihima la ta'tamidu ala dalilin yuzkaru awwalan, ba wani dalili wanda ya inganta, ka annahuma khilaful asli thaniyan, kuma sun saba ma asali, domin in sura Makkiya ce ayoyinta ya kamata su zama tomi Makkiya. Yace idhil aslu an takuna ayatu hadhihi sura makkiyat, ya kamata ayoyinta su zama to Makkiya, illa ma kharaja bi dalilin, sai in an samu dalili istithna'iyyin wanda zai keɓe waɗannan waɗansu ayoyi kuma sahihin wanda ya inganta. Kaga wanga babu wani asar wanda ya inganta. Shi kuma Ibnu Kathir ya ce wa minhum man yastathni min al-makki ayatun, an gane ko, ayatin yadda i annaha min al-madani, sai ka iske wani ya zo ya iske sura Makkiya, an gane ko, sai ya ce waɗannan ayoyi madaniya ce, kama fi suratul Hajj wa ghairiha, inji Ibnu Kathir, kama cikin suratul Hajj da waninta. Wal haqqu ma dalla alaihi ad-dalilu sahih, kenan ba a cewa abin da a gaskiya sai an samu dalili ingantacce. In ka ce waɗannan ayoyin ba Makkiya ba ne kuma cikin sura Makkiya suke, ko kuma ba madaniya ba ne kuma cikin sura madaniya, sai ka kawo dalili ingantacce. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, to don haka sun kawo magana ta mai tafsirul Manar Sheikh Rashid Rida, shi ma ya kawo ka'ida, ya ce lamma kana wujudu ayatin madaniyatin fi suratin Makkiya aw ayatin, wato aw ayatin Makkiya fi suratin madaniya khilaf al-asli. To min khilaf al-asli ne, aya in sura in Makkiya ce, ayoyin ta asali menene? Makkiya. Kenan fal mukhtaru adamul qawli bihi illa idza thabata bi riwayatin sahihati sanad. Kenan ba a karɓan ba ja'a ila ala khilaf al asli sai an samu dalili ingantacce, domin al aslu sura Makkiya, ayoyin ta Makkiya, an gane ko, sahih, wato bi riwayatin sahihati sanadi sarihatil matan, kuma mataninta ya zo qarara, salimatin min al mu'arada, kuma babu wani dalili mai ƙarfi wanda ya tunkuɗe waccan hujja, wal ihtimali, kuma babu wani ihtimali, ba ana shakka shakka ba, sai ya zamanto ingantacce.
Amma yanzu wani zaka ji ya zo ya ce ai wannan aya qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ai ayoyin madaniya na, da haka ɗaliban ilimi ku yi hattara, ba dan sura tana Makkiya ba ne ayoyin su mantuwa Makkiya, ku tashi ku yi karatu. Kaga hujja babu dalili ingantacce. Mun ji wannan da kyau. To yana da kyau ɗaliban ilimi mu yi hattara. Yanzu mun samu asbabun nuzul, ko mun ce mun samu istithna na makki da madani, yanzu kuma sai mu koma zuwa ga bayanin ɗaiɗaikun kalimomi na wannan ayar, tare da cewa in wata mas'ala ta bijiro muna iya mu bayanin ta kafin mu ɗauki mas'alolin da wato suke cikin aya. Bari mu zo cikin Jalalain ko qul, ka ce, Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi fadlillahi, da falala Allah. Mai Jalalain ya ce abin da ake nufi da falala Allah al-islam, musulunci. Wa bi rahmatihi, da rahama Allah, ya ce abin da ake nufi da rahama al-Qur'an, Qur'ani. Muna gane ko? Eh, ayi daban da abin da Bahaushe ce ayi gwari gwari ko ɗai bayan ɗaya, n na n masu Faransanci, one by one. Kasan shi wanda bai iya fassara ba bai son ayi kalima kalima. Shi yasa 'yan jami'a ina kira zuwa gare mu, ka koma ka yi karatun fassara a wajen malamai na gida. Amma ka ɗauko aya kai mata fassarar ciduhu, ka ɗauko hadisi kai mishi fassarar ciduhu, wallahi bai yi. A'a, ka koyi fassara a wajen malamai su fassara ma kalima ɗaya bayan ɗaya. Amma in ka jance a hada la fa'ida tafihi, ba fa'ida tafihi abai ba. Mun ji wannan ko? To fa bi zalika, da wannan sai ce mi alfadlu, falala, war rahma, da mi da rahma, falyafrahu, su yi farin ciki. A nan zan tsaya wata mas'ala da take tana da iskali, ba sai mun dawo cikin mas'aloli ba, bari mu yi ta saboda kada a samu matsala. Wani lokaci an ka zo kan mas'ala ya kamata ka ji dalilin da yasa abin nan. Wanda yake jin lugha, kun san Alqur'ani yare ne, magana ce ta Allah, ba a samun kuskure. Amma za ku samu waɗansu kamar misali kafirai da almustashriqun, tun ma suna cikin kafirai, an gane ko, da kuma waɗansu masu nahawu da lugha waɗanda ba su kai ga sanin larabcin Alƙur'ani ba. Saboda mi? Saboda Ƙur'ani ya shafi dukkan yarurrukan Larabawa, sai mutum ya ga wani abu sai san tsammanin kuskure ne, ko kuma ɗalibin ilimi ya ga abu sai ya rikice, ce kai ya an kai haka. To irin waɗannan abubuwan yana da kyau ka yi mi, ka tantance su. A ƙa'idar Larabci in abu guda ne sai a ce mi haza, ko ba ka nan ba ne? In biyu ne sai a ce hazani, ko ba ka nan ba ne? In kuma haratul jarri ce wannan nasbi a ce hazaini, ko ba ka nan ba ne? To yanzu da an ka zo an ka ce bi fadlillahi, abu nawa? Ɗaya. Wa bi rahmatihi nawa? Sai an ka ce fa bi zalika, me ya kamata a ce? Fa bi hadaini, ko ba ka nan ba ne? To in ba an cire ha sai a ce fa bi zaini. Muna ganewa? To kuma sai an ka ce fa bi za, ba a ce zai, kuma Qur'ani. To kuskure akwai cikin Qur'ani? A'a, baka gane ba ne, kuma wajen malamai su maka bayani. An gane ko? To madalla, bari mu fara da littafin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun. Yace wa ushira bidhalika ila ithnaini, riƙe da kyau, an yi ishara nuni zuwa ga abu guda biyu, wa humal fadlu war rahma, da falala da rahma. Yace ka qaulihi, kamar da Allah ce la faridun wala bikrun awanun baina zalika. Kaga la faridun ɗaya, wala bikrun biyu, sai ce awanun baina zalika, bai ce awanun baina zainika ba. To amma kaga ga bayani ai ya zo a mi a dunkule, tunda kawai ji ɗaya kai ma'ana abin da yake so ka koma can cikin Suratul Baqara, tunda nan Yunusa ne, sai ka ga bayani. Mun ji wannan da kyau, ba ta ƙare ba. Bari mu komo cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi. Yace fa in qila, idan aka ce kaifa qala Allah ta'ala, ya aka Allah ce qul bi fadlillahi, ka ce musu da falala Allah, wa bi rahmatihi, da rahama Allah, fa bi zalika, da wannan, fal yafrahu, su yi farin ciki, wa lam yaqul fa bi zainika, wal musharu ilayhi ithnani, al fadl war rahma. Yace to qulna, za mu ce Sabaqa mithlu hadha as-su'al wa jawabuhu fi surati al-baqara awanun bayna dhalika. Kaga shi ma ya bar mu cikin duhu. Haka ne ko ba haka ba? Kenan sai ka koma ina? Baqara. To amma a nan in kana so sai ka gane cewa da an ka ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika, shi zalika yana koma ne zuwa ga ma'anar waɗannan abubuwa guda biyu. Fa bi dhalika ay al-mazkur. Ko da abu 100,000 sun ka gabata, in an ga dama sai a ce za. An gane ko? Wani ɗan ƙur'ani ya ce kai mun dai ga amsa ban yadda da ita ba. Ko ba ka nan ba ne? Allah ya ce wallazina la yad'una ma'a Allahi wala yaqtuluna an-nafsa allati illa bil haqqi wala wa man yaf'al dhalika. Mun gane wannan? To fa bi zalika, da wannan, falyafrahu, sai su yi farin ciki. Anan muna da qira'at saboda muna bayanin ɗaiɗaikun kalmomi ne, tunda shi ma mai jalali ya kai fa bi zalika falyafrahu, duk da bai kawo wani abin nan ba. Falyafrahu, akwai qira'a ta Imam Ruwais, shi ya karanta fa bi zalika faltafrahu. Kakka ji kana sauraron wata rana karatu wani ya karanta fa bi zalika faltafrahu, sai ce to kai kajiya sun kawo wani sabon Qur'ani. A ba ku sabon Qur'ani an ka ba, kai ne baka san qira'o'in Qur'ani ba. Ka tambayi malaman qira'atin alqur'ani, shin akwai wannan ko babu? To yanzu mi ne hukuncin wannan qira'a? Larabawa suna da wani karin magana, ko in ce wani uslubi na magana. Huruful mudara'a anaitu ko da alhamza da nunun da ya'un da ta'un, wasu Laraba kasra suke musu, sai su karanta qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika faltifrahu. Qira'a ce shadha, amma Larabawa suna da irin wannan. Mun gane wannan ko? Kadiba cikin littafin Mu'jamul Qira'at na Abdul Latif al-Khatib ya kawo wannan qira'a kin a matsayinta na qira'a shadha. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, qira'a ta jamhur, amrun lil ghaib. Fa bidhalika faltifrahu, an gane ko? Faltafrahu qira'a ce ta Ruwais ingantatta. Faltifrahu, an gane ko? Qira'a ce wadda take shadha, amma ta zo da wani uslubi, ma'ana ɗaya daga cikin yadda Larabawa suke nutqi na wannan harafi. Ina fata ana fahimta ta. Fa bi dhalika falyafrahu, to da wannan ne ya kamata su yi farin ciki. Ina fata ana fahimta ta. To amma bayan wannan akwai wani abu guda da ya kamata mu gani, ya za a taujihin qira'at? An gane ko? Tunda fa bi dhalika falyafrahu qira'a ce, fa bi dhalika faltafrahu qira'a ce, kuma ko ce mutawatira, to ya za a taujihin ta? Sai malamai sun kace qira'a ta fa bi dhalika faltafrahu, sun kace bi ta'il khitabi wa hiya lughatun qalila. Akwai wannan lugha a Larabci amma kuma qalila, li'anna al-amra bil lami innama yakthuru fil ghaibina. Ma'ana galibin umurni da lamun, in ka ga Larabawa za a umurni da lamun, ita ce ake kira lamul amri, wadda tana shiga cikin fi'ili mudari'i sai ta mishi jazma, in an ga dama a yi mata sukuni, an gane ko? In tana gaban harful atfi kamar fa'un, ko kuma in an ga dama, an gane ko, a yi mata kasra in tana gaban wato harfi na atafi, in kuma babu harfi gabanta sai a yi mata kasra. Shi yasa Allah ce liyunfiqo zu sa'atin min sa'ati, nan dole kasra za ta ɗauka. To fali yafrahu, in ban manta ba ma akwai kira shadda fali yafrahu, an kai mata kasra fil asli. To amma Larabawa in za su yin umurni da lamun, galibi ga'ibi na suka yi ma, ba su yi mami, ba su yin khitab. Sun ka ce to wannan ya zo ala ghairi wato ma yakthuru fil lugha, amma akwai shi. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sun ka ce misali galibi ya zo cikin hadisi cikin Sahihul Bukhari, qumu fala usalli lakum, zan yi muku sallah. Kaga bai cewa fala usalli lahum ba, alhali ko a ka'ida galibi Larabawa suna cewa in dai umurni ne wanda za a basuwa da lamun, to ba a kawo shi da alkhitab, sai dai a kawo shi da alghaib. Amma tun da Qur'ani ya zo da shi kuma ƙira'a ce, kuma ga hadisi ya zo, duk da cikin hadisi sai an kuma mas'alatul istishhad bil hadith an-nabawi fi al-lughati al-arabiyya. Kadiba Imam Shatibi yayi littafi wajen safha za ta kai 400 zuwa 500 kan mas'alatul istishhad bil hadith an-nabawi fi al-lughati al-arabiyya. Mun gane wannan ko?
To fa bidhalika falyafrahu, da wannan ya kamata su yi farin ciki, ko fa bidhalika faltafrahu, da wannan ya kamata su yi farin ciki. To huwa, shi wannan abin, ko ba karan ba ne? Huwa tana koma zuwa gawa alfadlu. To ita ko rahama fa? Eh, to tunda an ce zalikal mazkur, to huwa ai al mazkur. Ko kuma ka ce a'a, ba ya ce ba ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum ko wa shifaa'un lima fi suduri ko wa hudan, to shi hudan ɗin nan huwa khairun mimma yajma'una. Amma dai abin da yafi ka ɗauke shi zuwa ga al-mazkur, wa abin da an ka ambata musu khairun shine mafi alkhairi mimma yajma'un, game da abin da suke tarawa. Sai ya ce mina duniya, na duniya cikin Jalalaini ko ya ce biliya'i watta'i. Kaga matsalar Jalalaini, littafi ne mukhtasar. Mi ab biliya'i watta'i da bor? Kaga shi na nufin an karanta biliya'i huwa khairun mimma yajma'un, kuma an karanta huwa khairun mimma tajma'un. Kaga ya zo mi bayani a dunkule. To wannan bata kare ba. To mun ji biliya'i watta'i, shin man alladhi qara'a bil ya wa man alladhi qara'a bit ta? Sannan kuma ma hiya martabatu hadhihi alqira'at? Shin qira'o'i ne dukkan su mutawatirai ko akwai shadda cikin su? Kuma ya za a taujihin su? Shi yasa don Allah ɗalibin ilimi, in kana ganin waɗansu mas'aloli na ilimi, ka bi su a hankali, ka bi su a hankali. Amma bari mu ji abin da malamai sun kace. Sai malamai sun kace da an kace huwa khairun mimma yajma'una, ko ba ka nan ba ne? Da kuma khairun mimma tajma'una. Imamu Ibnu Amir ad-Dimashqi da Imamu Abu Ja'far al-Madani da Imamu Ruwais, wanda rawi ne na Yaqub, ɗaya daga cikin ruwat na Yaqub, sun karanta mimma tajma'una. Kenan shi Alqur'ani shi ne mafi alkhairi ga abin da kuke tarawa. To in mun tuna, shi Ruwais ya karanta faltafrahu, ku yi farin ciki, ko ba karan ba ne? To huwa khairun mimma tajma'una, duka uslubul mine, uslubul khitab. Kaga nan ba a yi iltifati ba. Amma waɗanda sun ka karanta falyafrahu, an gane ko? Sai sun ka karanta huwa khairun mimma yajma'una, nan ma ba a yi iltifati ba. Amma da shi Imam Ibnu Amir da Abu Ja'far sun karanta falyafrahu, su yi farin ciki, sai sun ka karanta huwa khairun mimma tajma'una, kaga an yi iltifati. Domin can ana uslubul ghaiba, an kuma zuwa ga uslubul khitab. Amma da ana uslubul ghaib an ka cigaba da uslubul ghaib, babu matsala. Da ana uslubul khitab an ka cigaba da uslubul khitab, babu matsala. To sai ka ce iltifati an kai. Falyafrahu, kama ana magana ne da waɗanda ba sa nan. Huwa khairun mimma yajma'un, shi Alqur'ani shine mafi alkhairi na daga abin da suke tarawa na dukiya. Mun ji wannan da kyau. To amma a nan, an gane ko? Shin menene dalilin da yasa an kai amfani da uslubi biyu? An kai amfani da uslubul khitab, wani lokaci an kai amfani da uslubul ghaiba. Saboda lokacin da an ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam qul bi fadlillahi, ka ce da falala Allah, na an ce shi isar da sako, tana yiwa babu kowa gaban shi. Muna ganewa? Fa bidhalika falyafrahu, sai ya dace da dama ba sa nan, sako ne za a isar musu. Huwa khairun mimma yajma'una, saboda ba sa nan. Yanzu kuma saƙon nan in an kace shi isar, zai isar ko ba zai isar ba? To qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika faltafrahu. To kuma huwa khairun mimma yajma'una ko tajma'una? In ka ɗauki yajma'una, yana iya ɗaukar wa ake nufi? Kafirai. Kuma yana iya ɗaukar wa ake nufi? Musulmi. Saboda musulmi suna tara dukiya, kafirai suna mi? To da wadda musulmin suke tarawa da wadda kafirai suke tarawa, duk dai huwa khairun mimma yajma'un. In kace kafirai ake nufi saboda suke ƙoƙarin tara dukiya, ko ba kanan ba ne? Sun fi musulmi son tara dukiya. Ko kuma a'a, ku musulmi ƙoƙarin da kuka yi na tara dukiya, to Alqur'ani shine mafi alkhairi abin da kuke tarawa. Ban sani ko mun fahimta ba. Saboda ita dukiya tana ɗaukar mi? Tana ɗaukar hankalin mutane. Muna fata ana, ina fata ana fahimta ta. To sai ka tattaro ayoyi. Bal ma shi yasa Allah bai ba kafirai dukiya su kadai ba, dan kan mutane su kafirce, ko ba kana ba ne? Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati ad-dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin.
Ayahsabuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. La tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin. Ko ba ka nan ba ne? Can cikin Taha, la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. To kaji, huwa khairun mimma yajma'una. Ko ba haka nan ba ne? Mas'ala guda biyu suka yi saura. Qul bi fadlillahi, bar mu dawo cikin Imam al-Qurtubi da kuma ma'ana ta waɗannan kalimomin, daga nan sai mu wuce zuwa gaba. Da an ka ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu, Imam al-Qurtubi ya kawo qira'at da an ka kawo da shadda da kuma mutawatira, sai ya ce wal farhu ladhatun fil qalbi. Abinda ake ce ma al farhu wani jin daɗi ne cikin zuciya, ko ba ka nan ba ne? Yace bi idrakil mahbubi, lokacin da ka samu abin da kake so. Mun ji wannan da kyau. Yace wa qad dhumma al farahu ko al farhu fi mawadi', amma cikin Qur'ani an zargi farin ciki. Muna ji ko? Yace ka qaulihi la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin, ko ba ka nan ba ne? Kuma da Allah ce innahu la farihun fakhur, sai ya ce walakinahu mutlaq, sai dai kalima nan mutlaq ta zo mi sakewa bai. Yace fa idza qayyida al farhu lam yakun zamman, ya ce idan an ka kayyade farh cikin Qur'ani to ba zargi za a yi ba, kamar da Allah ce farihina bima atahumullahu min fadlihi. Kaga nan da an ka ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, kaga wanga farhu ne ba na zammu ba. Mun ji wannan da kyau. To amma wanga magana ta Imamul Qurtubi tana buƙatar mi? Tana buƙatar dan gyara kaɗan. Ai ya kawo dalilin alaramma, tunda ya ce gashi nan Allah ya ce mi, ya ce farihina bima atahumullahu min fadli. Sai mu ce itlaqi ba shine kamata a hankalta ma ba, shine mi siyaki ya kamata a hankalta ma. Mun gane wannan da kyau. Me yasa an ka ce adiba musu siyaki? Saboda kaidi wani lokacin yana iya zakkuwa da farhu kuma yana nufin zargi. Ba ya ce an kai kaidi ba, ba ta nufin zargi ko? To cin Qur'ani tana iya zakkuwa da shi. Kuma Allah subhanahu wataala ne ya faɗa, falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilm. Kuma nan an yi kaidinta bima indahum min al-ilm, kuma nan wajen halin zargi ne, kafirai sun yi alfahari da abin da gare su na ilimi, suna ganin ilimin duniya da ilimin kere-kere ya fi ilimin addini, ko ba haka nan ba ne? Muqayyada ne. To don haka sai kai hattara, dan malami ya faɗi magana ba shi ke nuna 100% ba za ta tafi daidai. Ina fata ana fahimta ta. To yanzu ɗaliban ilimi, kalima ta alfadlu da arrahma su za mu bayani a cikin littattafai guda biyu zuwa uku, daga nan sai mu ƙara zuwa gaba. Mun ji wannan da kyau. Qul bi fadlillahi, shin kalima ta alfadlu da arrahma ma'ana nawa take ɗauka cikin Alqur'ani? An gane ko? Imamul Qurtubi ya kawo maganganun malamai da fadlillahi da rahmatihi, amma ba za mu tsawaita ba. Sannan cikin littafin at-tafsir as-sahih, mawsu'atu at-tafsir al-masbur min at-tafsir bil ma'thur, shi ma ya kawo ma'ana ta al-farhu da al-fadlu, amma bai yawaita magana ba, ba su nake so in ɗauka ba. Amma littafin da zan yi bayani da su guda uku ne. Littafi na farko al-wujuh wan nadha'ir na Imamu Damaghani. Wasu sun ce Dami Ghani ake cewa. Shi Dami Ghani kin nan da Dama Ghani ko Dami Ghani, wani yanki ne ake kira Damghan, Damghan a cikin ƙasar Iran. To mutumin da ya fito da wannan yanki sai a kira shi Dama Ghani ko Dami Ghani. Mun ji wannan da kyau. To mi Imamu Dama Ghani ya ce kafin mu zo maganar wato tafsir na Imamu al-Baghawi da kuma Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil na Sheikh Abdullah bin Fodiyo rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Imamu Damaghani a cikin littafin Al-Wujuh wan Nadha'ir a mujalladi na farko a shafi na 357, shafi na nawa? Na 357, a kuma wato mujalladi na farko kenan, juz'i na farko, shafi na 357. Bari mu ji abin da ya ce. Imamu Damaghani ya ce kalima ta ar-rahma, kalima ta rahma tana da ma'ana ɗai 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 har ma'ana 14, kamar yadda muka kawo wancan sati al-itqan fi ulumil Qur'ani, Imam Suyuti ya kawo su. Muna ganewa? Yace tana nufin na farko in an ka kawo ar-rahma tana nufin al-islamu. Ina fata an fahimce ni. Kamar yadda Allah ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi ay fi dinihi.
Ar-rahma tana nufin aljanna. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, kina aljanna. Sannan ar-rahma tana nufin al-matar, wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Na huɗu kuma tana nufin annubuwa, am indahum khaza'inu rahmati rabbikal azizul wahhab ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Na biyar tana nufin an-ni'ma, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Na shidda tana nufin alquran, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Na bakwai tana nufin arrizqu, qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq. Na takwas tana nufin an-nasr wal fathu, qul man dhal ladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma. Na tara tana nufin al'afiya, ka samu lafiya kenan, in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi ay afiyatihi. Na goma tana nufin almawadda, ƙauna, wa ja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'fatan wa rahmatan. Na sha ɗai tana nufin al'imanu, ita kalma ta ar-rahma, wa atani rahmatan min indihi fa ummiyat alaikum. Na sha biyu tana nufin ar-rahma at-tawfiqu, dacewa, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada, ko cikin suratul nisa'i kuma ko cikin surati wato an-nur, wannan ya zo walaula fadlullahi alaikum. Na sha uku ar-rahma ana nufin annabi Isa, wal yaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna. Na sha huɗu ana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma'ana nawa gare ta? 14. To qul bi fadlillahi, ita ko falala Allah, an gane ko? Ita ko Imamu Damaghani a cikin juz'i na biyu shafi na 124, aiki ne wanda yake ba ƙarami ba sai an shirya. Shafi na 124 sai ya ce alfadlu, in ka ji kalima ta alfadlu ta zo a cikin alkur'ani ala sab'ati aujihin, tana da ma'ana guda bakwai. Ya ce na farko tana nufin al'islamu, qul innal fadla bi yadillahi, ko ba kadan ba ne? Tana nufin al-islam, domin ya ce mi qul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim yahtassu bi rahmatihi man yasha. Dan ya ce qul innal huda hudallahi an yu'ta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum 'inda rabbikum qul innal fadla bi yadillah. Na biyu al-fadlu tana nufin annubuwa, wa kana fadlullahi alayka azima. Sannan kalma ta al-fadlu na uku tana nufin ar-rizqu fil janna, yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, a can cikin aljanna. Sannan na huɗu kalma ta al-fadlu tana nufin ar-rizqu fid dunya, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi. Na biyar al-fadlu tana nufin al-khalafu fil mal, abin da an ka bari kenan na dukiya, inda Allah ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah zai baku, zai sakan ka muku dukiyar da za ta mai. Na shidda kalima ta al-fadlu tana nufin al-minna, ni'ima, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ko ba karan ba ne, ma zaka minkum min ahadin abada, ko kula tabatum shaytana illa qalila, cikin suratul nisa. Na bakwai al-fadlu tana nufin aljanna, wa bashshiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira, ay jannatan azima. Me yasa ni kawo wannan? Saboda kasancewa kalima ba kowane lokaci take ɗaukan ma'ana guda ba, shine ake kira mushtarak al-lafzi. To cikin waɗannan ma'anonin cikin tafsirul Qur'ani bil Qur'an, in ka zo ka iske kalima tana ɗaukar ma'ana fiye da ɗaya, shine ake kira al-mushtarakul lafzi ko al-mushtarakul ma'nawi. Ya za ka yi ta'amul da shi? Shine in dukkan ma'anonin suna shiga sai ka yi, sai ka ɗauki dukkan Qur'ani yana nufin waɗannan. Idan kuma waɗansu siyaƙin bai ba da damar su shiga, to sai ka cire waɗanda siyaƙin ba zai ba da dama ba. Kaga nan bi fadlillahi, da falala Allah. In mun ce musulunci, ai ya dace mai farin ciki da musulunci. In mun ce arzikin aljanna, ai kana farin ciki Allah baka arzikin aljanna ko? Duka za su iya shiga ciki. To amma idan ba su ci karo da juna ba, wanne ne aula? Sai ka zaɓi guda. Magana kenan. Yanzu sai mu dawo tafsiri na Imamul Baghawi mu ji abin da ya kawo game da wannan. Yace da Allah ce qauluhu ta'ala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, qala Mujahidun wa Qatada fadlullahi al-iman, falala Allah shine mi imani, wa rahmatuhu al-Qur'an, al-Qur'ani. Wa qala Abu Sa'id al-Khudri fadlullahi al-Qur'an, shi ko ce falala Allah al-Qur'ani ake nuhi, wa rahmatuhu an ja'alana min ahlihi, ya sanya mu cikin ma'abuta al-Qur'ani. Wa qala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce fadlullahi al-islam, falala Allah musulunci, wa rahmatuhu rahamashi Tanzihuhu fil qalbi, tsarkake Allah a cikin zuciya. Wa qala Khalid bin Ma'dan: fadlullahi al-islam, ya ce falala Allah musulunci, wa rahmatuhu, rahma Allah, as-sunan, bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ko sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa qila, waɗansu malamai sun kace, kenan ba a kawo ne faɗa ba, fadlullahi al-iman wa rahmatuhu aljanna. Shi yasa in ka ji malamai sun yi saɓani wajen fassara kalima, kakka zabura ka ce babu wannan, babu wannan. A ibin cike ka gano. Kaga nan dun magabata ne an ka kawo sun kai saɓani wajen fassara, amma dukan maganganun ba za su karo da juna ba, domin ya halatta mu farin ciki da musulunci, ya halatta mu farin ciki da alqur'ani, ya halatta mu farin ciki da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuwa akwai wanda zaka bakin ciki da shi? A bari mu tambaye ka, saboda ka san wani dan rigima ne. Eh, sai ya ce a waɗannan abuwan nan. Ina fata an fahimce ni. To bari mu dawo cikin littafin Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil, shine na ƙarshe. Ƙarƙashin wannan aya da an ka ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ko fa bi dhalika falyafrahu, ya ce wal ba'u fi bi fadlillahi muta'alliqun bi fi'lin yufassiruhu falyafrahu. Kenan fi'ilin da falyafrahu shi ya kamata ya fassara bi fadlillahi, kenan falyafrahu bi fadlillahi falyafrahu. To sai an ka shafe wancan din saboda wannan ya zo. Yace to wat taqdimu lil ikhtisasi, kaji ya fara bayani na balaga. Ka san wajen balaga yana da wato mabahith balaghiyya. Shi yasa professor na tafsiri na balaga, ustadu doktor Abdul Baqi Shu'aibu Aghaka, malami na balaga bayarbe wanda yake jami'a da ya karantar a jami'a ta Sayi, yanzu kuma yana jami'a ta Dan Fodiyo a Sokoto, yayi doktora kin shi akan istinbatin mas'alolin balaga da suke cikin wannan littafi. Shine wato abin nan da ya kira shi albalagha alqur'aniyya lada Abdullahi bin Fodiyo. An gane ko? Wasu sun ce ya kamata ya ce inda Abdullahi bin Fodiyo. To mu dai mun bar muku da lada da inda ɗin duk an gane abin da aka nufi. Yace wa taqdimu lil ikhtisasi, abin da yasa an kai taqdimi, marmakon a ce falyafrahu bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sai an ka ce a fa bi dhalika falyafrahu, ko a ce falyafrahu bi dhalika, ka an yi at-taqdim wa at-ta'khir, ko ba ka bari? Yace ai la bi ghairihima, bai dace ku yi farin ciki da waninsu ba, domin Allah ya baka musulunci da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to shine abin da ya fi cancanta kai farin ciki da shi. Yace to tana yiwa nan farin ciki irin wancan wanda an na ƙarshe kenan, sai zamanto wato an yi taksisi ne na cewa bai dace a wani farin ciki irin wanda za a yi da waɗannan ba. Wa takriru, riƙe da kyau, ya ce da an kai takriri litta akidi, dan a ƙarfafa. Kaga nan baka gane bi ba yake son ya ce. Yace li anna ismal ishara bi manzilati ad-damiri, ma'ana da an ka ce fa bi dhalika, an gane ko? To ya ce takriri na an kai yana nufin kamar an maimaita wani abu ne, amma me yasa? Yace saboda suna na ishara bi manzilati ad-damir, da an ka ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sai an ka ce mi, marmako a ce falyafrahu, sai an ka ce fa bi dhalika, kamar an karrara bi fadlillahi wa bi rahmatihi ne. Yace li anna ismul ishara bi manzilati ad-damir, kuma matsayin damiri shike, domin a nan ya kamata a ce fa bihi ma falyafrahu. Sai ya ce ala ziyadatin, wato wa itharihi, abin da Allah ya sa ya fifita wato ad-damir kenan, wato ismul ishara akan damiri, lishtimalihi ala ziyadati kamal at-tamyiz, domin shi ismul ishara yana keɓance ga abin da ake nufi. Kaga an ce fa bihima sai a tafi wajen fassara, amma an ce fa bidhalika, waɗancan ga su can, to kaga yayi mi yafi ƙarfin ma'ana. Fa yufidu ziyadata taqririn wa tathbitin, yana ƙara taqriri, tabbatarwa da tabbatarwa. Wa hudifa ahadul fi'laini lidilalati al-mazkuri alayhi, kaga fa bidhalika falyafrahu, ma ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu, fa bidhalika falyafrahu, sai an ka shafa ɗaya daga cikin fi'illan. Wa qila al-fadlu war rahmatu huma al-qur'an, kana ji ya ce wasu malamai sun ce abin da ake nufi da rahma da falala shine alqur'ani. Yace wa tawsitul atifu bi itibari sifataini, kenan in alqur'ani ake nuhi shine falala shine rahama, kuma sai an ka kawo wawun, to kuma abu guda ai bai dace ai atafin wani abu akan shi mutum da shi din dai ne. Sai ya ce bi itibari sifataini, sai an hankalta ma sifofi ne guda biyu, ai alkitabu shine littafi ko aljami'u baina hadaini alwasfaini, waɗanda wannan sifofi guda biyu matso yana nan matsayin falala kuma yana nan matsayin rahama, kenan sifar ce an ka hankalta ma sai an ka kawo wawun, ba dan wani abu ba ne daban.
Walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqina. To ai ba an ba Annabi Musa furqana ba ne, an ba shi diya'an, an ba shi dhikran, littahi uku. A'a, duk at-taura ita take da waɗannan sifofin. Mun gane da kyau? Yawwa, ya ce qala fi ghayatil amani wa hadha al-awjuh awsaq bil bayan. Ya kawo dai waɗannan abubuwa. Yace to sannan kuma ya ce wa qala Ibn Atiyya: la wajha indi li shay'in min hadha at-takhsis, yani takhsis al-fadl bil islam war rahmatu bil qur'an. Ba dole ba ne kace a'a an ce al-fadlu al-islam, ar-rahmatu al-qur'an, illa an yastanida shay'an minhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana baka cewa ga wanda ɗaya ake nufi, domin rahama tana da ma'ana mai yawa, falala tana da ma'ana mai yawa. An gane ko? Yace wallazi yaqtadihi al-lafz anna al-fadlu huwa hidayatullahi ta'ala ila dinihi wa tawfiq ila ittiba'i shar'ihi. Kenan abin da ake nufi da al-fadlu, inji Ibnu Atiyya, shine shiryar da kai da Allah zai yi, an gane ko, da bin kuma shari'arsa. War rahmatu hiya afun, ita ko rahma ita ce Allah ya gafarta maka, wa sukna jannatihi, ka samu aljannata, aljannarsa, allati ja'alaha jaza'an, wadda Allah ya sanya ta sakamako, ala tashri'i bil islam, da ya shar'anta musulunci, wal imani, da imani. Kaji abin da malamai sun ka faɗa, alfadlu ar-rahma, alfadlu ar-rahma. Kaji kuma abin da malamai suka kawo, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Shi yasa ɗalibin ilimi in baya bincike sai ya zamanto da ya faɗi abu ɗaya kuma sai ya ce babu wani. To kai mi ka karanta da zaka cewa babu wannan? Ku dibi ayan nan yadda ta tsaida mu.
Assalamu alaikum wa Yanzu duk wannan littattafan na gaban ku da malaman nan da aka yi ta su Imamu Bakar, su Imamu Dama Gani.
Na'am. Na'am.
Su wannan ɗan wannan su ma Gwandu wannan.
Na'am.
Yanzu a ciki a rasa wanda ya fahimci wannan ana ne maulidi ko kuma ba su gane ba ne larabcin da ya yi ne musu.
Ai kai aran ma su waɗanda sun ka ce wai ana nufin ayi maulidi a ƙarƙashin wannan aya, su hujja su ai manzo Allah sallallahu shi ma rahma ne, an ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ta wannan shubha ne sun ka zo da cewa ai kenan ai manzo Allah sallallahu rahma ne, amma sun manta da kalma ta ar-rahma tana ɗaukan ma'ana nawa? 14. Me yasa suka keɓe da wannan? Kuma huwa khairun mimma yajma'una, ko ba haka nan ba ne? To shi da manzo Allah sallallahu alaihi ake nufin shine mafi alkhairi daga dukiyar da suke tarawa ko maulidin. Sannan kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cewa yayi maulidi ranar haihuwarsa, ranar Litinin, ko ba haka nan ba ne? To ai shi na raye sun ka ce yayi azumi kuma ya nuna farin ciki. To ai sai ka yi irin yadda ya aikata, ka tsaya akan azumin da ya yi, amma kada ka ƙara akan abin da shi ma bai yi ba. Mun fahimci wannan da kyau? Ala ayyati hal, huwa khairun mimma yajma'un. Shi falala ta alqur'ani da ta sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama ita ce mafi alkhairi da abin da mutane suke ƙoƙarin tarawa na dukiya. Dan haka mutane ya kamata mu san Allah yayi muna falala. Wallahi wannan alqur'ani da abubuwan da Allah keɓance al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da su, babu wata al'umma wadda ta same su. Ina fata ana fahimta ta. Huwa khairun, kalima ta alkhairi ita ma tana da ma'anoni daban-daban, amma ba za mu tsaya kanta ba. Kadiba cikin Addamaghani, juz'i na 1, shafi na 299, nan ma Imamu Damagani ya kawo kalima ta khairun. Khairun tana ɗaukan ma'anoni masu yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Malam, mu je aya ta gaba, lokaci ya tafi. Na'am, na'am.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة.
Na'am. Qul ara'aytum.
جيد.
Na'am, alarma.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا، قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون.
ما شاء الله. Ilmul munasabat, Ibnu Ashur ya ce istinafun, wannan aya wato wata sabuwar magana ce kenan. Amara annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani umarni ne an kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi an yaqulahu lil mushrikina, ya gaya ma mushrikai. Waftitahuhu, abin da yasa an ka buɗe shi bi qul, li qasdi tawajjuhil asma'i ilaihi. Asma' jam'i ne na as-sam'u da ainun, dan saboda mutane su saurara.
Yace wa munasabatu wuqu'ihi aqba ma taqaddama anna al-kalam al-mutaqaddim haka takdhibahum bil Qur'an. Kina an faɗi cewa can gabani sun ƙaryatar da Alqur'ani, wadda'uhum annahu muftaran, ko sun ce Alqur'ani kage ne, wa annahu laysa bihaqq, kuma sun ce Alqur'ani ba gaskiya ba ne. An gane ko? Thumma ibtali an yakuna alqur'anu muftaran ala Allah, kuma ya gabata Allah ya kore Alqur'ani zaman to ba daga wajen shi ba. Wa ma kana hadha alquran an yuftara min dunillah li'annahu ishtamala ala tafsil ash-shari'a, domin Qur'ani ya rarrabe hukumce hukumcen shari'a, wa tasdiq al-kutub salifa, ya gaskatar da littafan da suka gabata, wa li'annahu a'jaba mukaththibihi an mu'aradatihi, kuma Qur'ani ya gajiyar da waɗanda sun ka ƙaryata shi cewa su kawo irin shi, ko ba garan ba ne? Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sai Ibnu Ashur ya ce falam mastawfa zalika, bayan Qur'ani ya nuna kasawarsu, ya tabbatar da hujjojin da ke cewa shi daga wajen Allah ne, wa banatil maqasidul ihtida'il mahajja, kuma Qur'ani ya bayyana hanya ce na ya bayyana wato manufofi na shari'a. To la jarama dalatin naubatu ila izhari khatali uqulihim. Yanzu Allah ya dawo, shine dalat kina abu ya juya, annauba ma'ana kamar kace an juyo zuwa ga izhari khatali uqulihim. Khatal ba khatar ba, khatal da lamun, wato ana son a nuna khatali uqulihim, kace kuskurantar da hankulansu. An gane ko? Wa ikhtilali takdhibihim, kuma a nuna ƙaryatawa su ba ta da wuri, lalatatta ce. Ina fata ana fahimta ta. Hamma Ibnu Ashur yake cewa a cikin wannan magana, za mu zo sati mai zuwa tun da lokaci ya tafi, ya ce kamar nan Allah subhanahu wa ta'ala ya maida musu raddi ne. Ya ce cewa wato abin da ake nufi nan raddi na Allah ke so yi ma mushrikai, ma'ana tunda sun ce Alkur'ani ba daga wajen Allah ba ne, an ce su kawo irin shi sun kasa, ko ba karan ba ne? Sai an kai qalbul hujja. Za mu zo sati na sama. Menene qalbul hujja? Sai an ka juyar da hujja zuwa gare su. Ku kun ce Qur'ani ba daga wajen Allah ba ne, an ce ku kawo kun kasa, an waɗi hukumce hukumcen Allah cikin Qur'ani bayyane, ko ba karan ba ne? To yanzu sai Allah mai da musu hujja a fakaice. Ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin, ko faja'altum minhu haraman wa halalan, qul Allahu adina lakum am ala Allahi taftarun. Ku kun ce ba ku yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da Qur'ani, kun ce mutun ne, ko haka nan ba ne? To abubuwan da an ka haramta muku da waɗanda an ka halatta muku kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko haka nan ba ne? Kattan kaddara na sun ka zamna sun ka halatta muku sun ka haramta muku. To su me yasa ba ku tambaye su ba daga ina suka zo da wannan? Shine kalbu, ko baka nan ba ne? In mutun ya ce ma kai baka isa ba, sai ka ce mai to kai da ka isa yi mu gani, ko baka nan ba ne? Ku kun ce annabi ƙarya yake yi, to su waɗanda sun ka halatta muku sun ka haramta muku, su ko daga ina na suka samo wannan? Kaga abu ya zama mai sauƙi. Muna fahimta? To wannan shine abin da dai ayat take son ta karantas, duk da yake lokaci ya riga yayi muna wato halinsa, dole dai nan ya kamata mu yi haƙuri, sai dai bayanai da za mu karkare da su sati na mai zuwa za a zo a yi tafsiri na ƙarshe in akwai rayuwa. Bayani na farko shine cewa akwai 'yan uwa dama galibi suna barin addu'a gare mu duk majalisin da aka zauna, ko ba haka nan ba ne? To duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wataala ya biya masa wannan buƙata. Duk bukatocin mu na alkhairi Allah ya biya muna, na sharri kuma Allah subhanahu wataala ya muna kariya, mu sanya muna na alkhairi. Akwai yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya, wani dan uwa daga cikin yan uwa, wato mahaifinsa Allah ya ma rasuwa kwanakin da suka bata, ya ce yana barin addu'a ga yan uwa da sauran dai duk yan uwanmu da suka rasu, muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Akwai wata kuma abin nan, menene sunanta? Wata ƙungiya daga cikin kungiyoyi daga cikin abin nan da suke rabo ta abin nan, ko mi sunan ƙungiyar? Malam, me sunan abin nan? Eh, to waɗansu ƴan uwa ne daga Najeriya, an gane ko, suka tattauna da Profesa Sani Rijiyar Lemu, hafizahullahu wa ra'a. To an samo waɗansu nusakh na tafsirin da ya rubuta na Hausa, tarjaman ma'anonin Alkur'ani da yaren Hausa, ko ba karan ba ne? To suka ce suna shela, suna sanarwa cewa ɗaliban ilimi da suke son su mallaki wannan littafi, amma ba mallaka kaɗai ba, za a baka kyauta, ko haka ne ko? Amma da sharaɗi za a amshi nan bakka duk sati izu nawa za a karanta malam? Abinda ka karanta ko? To duk sati za a kira ka aji takarda nawa ka karanta, sai ka karanci hasbal ittifaqiyya.
Kun san muna da wani malami da karantar da mu a jami'a ƙasar Libya, profesa ne na dokta ne na nahawu, dokta ne na sarf, ana kiran shi Abdallal Usta. Yace in ka shiga cikin ɗakin ɗalibi ko ka shiga a maktabarsa, in ka ga littattafai sun yi kyawo, an jera su suna walƙiya, yace ka tabbatar da bai karatu. Yace amma idan ka je ka ga wancan littafi an buɗe ba a liƙe ba, wancan an buɗe ba a liƙe ba, wancan na dibin gabas, wancan na dibin yamma, wancan na dibin kudu, wancan na dibin arewa, yace to ka tabbatar da yana bincike, yana karatu. Shi yasa ba wai da shi littafi da ya zan naka to alamun ba za ka yi karatun shi ba. Muna ganewa? Galibi in ba wanda ya saba da karatu ba, littafi in naka ne ba za ka karatun shi ba, amma in aro ne za ka yi mi? Za ka karanta shi. Saboda mai abu zai mi kamin littafi na sai ka ce bari in karance. Amma yanzu sai mu sai littattafai suna nan, duk galibin littattafan da mun ka mallaka har sun yi kura. To za a baka, amma da sharaɗi ka ji, sai a ce maka sati za a tuntuɓe ka aji ka karanta, ba da a tsananta maka ba, saboda ka amfana da abin. Mu ne in an ce an baka kyauta to shikenan, wani daga ran nan wallahi sai ya koma ga Allah bai dube shi ba. Shi yasa Turawa suka ce in kana son ka ɓoye ma bakin mutum abu har shi koma ga Allah, har shi mutu bai gan shi ba, sun ka ce ka sa shi cikin littafi, saboda aduwul kitabu ne, bai karatu. Ministan Isra'ila shi ko na tsaro ake ba da labarinsa, an gane ko, ya faɗi waɗansu maganganu waɗanda za a ruguza Larabawa. Sai ɗan jarida ya ce mishi, wannan abin mamaki, a yan gaban 'yan jarida kana faɗar yadda za ku yi ku ƙare da Larabawa? Wannan abin mamaki ba ne, tunda wannan siyasa ce ta gwamnati, sirri ne na ƙasa. Sai ya ce mushkilatul arab la yaqra'un. Ya ce matsalar Larabawa ba sa karatu. Ya ce kuma wa idza qara'u la yafhamun. Ka dibi irin yadda Turawa suke faɗar munanan abubuwa zuwa gare mu, gashi muna jifa, amma kuma ɗaukan mataki sai shi muna mi, sai shi muna wuya. Da haka za a baka littafi, amma da sharaɗi za ka karanta. Shi kuma sha'ir, za mu karkare da waɗannan, ya ce shi bai yadda da aron littafi ba kwata-kwata. Sha'ir ya ce mi bai yadda da aron littafi ba. Ya ce ya musta'iral kutubi da'ni, fa inna i'arati lil kutubi aru, fa ma'shuqi min ad-dunya kitabi, wa hal absarta ma'shuqan yu'aru. Yace ya musta'iral kutubi, ya kai mai neman aron littafi, da'ni, banni. Yace fa inna i'arati lil kutubi aru, in ba da aron littafi na a wajena abin kunya ne. Fa ma'shuqi min ad-dunya kitabi, abinda nake ƙauna, abinda nake ƙauna kamar matata, to shine littafi na. Wa hal absarta ma'shuqan yu'aru? Kaga bai ba da aron matata abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.